Ku yi haƙuri, na fara da mata don su ne iyayenmu. Shugabannin gundumomi, iyayenmu, shugabanni na masu ruwa da tsaki, wato stakeholders da suke wannan guri, 'yan jarida, assalamu alaikum. A na farko muna yi wa Allah subhanahu wata'ala da irin wannan jarrabawa da ya yi mana, wadda mun yi imani cewa sai Allah yana son bawa yake jarrabansa. Mun yarda da wannan jarrabawa kuma mun koma gare shi da roƙon mafita. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu zama sanadin alkhairai masu yawa a wannan jam'iyya, a wannan jiha, a wannan ƙasa, a wannan lokaci. Kafin in ci gaba da magana, ina so in roƙi 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC a jihar Bauchi, ku da kuke nan ku zama wakilai a roƙa wa sauran 'yan uwanmu da suke kwance a asibiti, maza da mata, yara da manyanmu, waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba, lafiya a cikin halin da suke ciki na jinya. A nan kusa, waɗanda suka fi kusa muka sani, kamar ciyaman na Bauchi Local Government, wadda an masa operation ranar Juma'a da ta wuce baya, yana cikin halin jinya kuma ya aiko mana yana roƙon addu'a, jama'a sashi addu'a. Na biyu, daga wannan shiyya da kuka fito, akwai Sarkin Kudin Katagum, tsohon ciyaman ɗina lokacin na Youth Leader Award, Alhaji Yarima Aliyu Giyaɗe, a jiyan Giyaɗe. Shi ma mun je mun duba shi satin da ya wuce, yana cikin halin jinya asibiti, da fatan za mu sa su a cikin addu'a. Akwai yan uwanmu da Allah ya karɓi ransu, kamar akwai yar wanda ya wakilci chairman na stakeholders na ƙaramar hukumar Giyaɗe, Alhaji Dan Umar Giyaɗe, tsohon dan majalisar mu kuma dan takarar mu a Giyaɗe. Shi ma mun samu labarin yar uwarsa Allah ya mata rasuwa, Allah ya gafarta mata da sauran bayin Allah da Allah ya karɓi ransu, Allah ya karɓi bakuncin su. To, mun karɓi bakuncin ku, amma kafin haka za mu yi muku godiya na wannan biyayya da kuka yi. Na sani cewa da dama daga cikin ƙananan hukumomin nan mun samu wayarsu na cewa su ba sa so a haɗo su da kowa, ba wai don ba su san haɗin kai, a suna so su zo a ga yawan mamo ɗin al'ummar su wayanda su zo su yi wannan biyayya, su kuma ba da wannan goyon baya, su kuma isar da addu'ar tasu a gabanmu. Muka ce amma a yi haƙuri, saboda kwanan nan aka fita daga damuna kuma ana cikin ranin gwamnati mai ci. Don haka muka ce a yi haƙuri mu haɗa wakilci na mata da matasa da dattawa da shugabannin jam'iyya a matakin zone da ƙananan hukumomi da kuma gunduma da akwati, a taho a wannan tsarin. Na sani cewa kowace jam'iyya idan ta kowace karamar hukuma za ta ita kaɗai ta fi ƙarfin wannan ofisin sama da ƙasansa da kuma farfajiyar da take ciki. Amma kuka yadda kuka yi haƙuri kuka taho a wannan tsari na wakilcin da bai wuce maybe kowace karamar hukuma mutum 70 zuwa 60 ba. To muna godiya da wannan biyayya, kuma kun cika 'ya'ya na halak. Abu na uku, ko in ce na huɗu, shine muna ba da haƙuri da irin yanayin da jam'iyya ta samu kanta a baya. Ba san mu ba ne, amma gyara yakan taso ne ko yakan faru ne a lokacin da Allah ya so, kuma yakan turo shi ta hanyar wani sanadi. Domin kowane irin gyara ne idan ka gan shi baka samu sanadi ba wanda ka gamsu da shi ba, to sai ka bijire masa, ƙarshe ka je kana yakan masoyinka a duhu. Misalin da zan mana, kaman kai ne cikin dare ka ji motsi a gidanka, da ka taso sai ka ga wani yana sanda da wani makami a hannunsa, kai kuma ba ga abin da zai kashe ba, to duk yadda za a yi zaka ci shine barawon. Amma idan a zamanin nan ta waya, waya ya buga maka ya ce, "Wani, na ji motsin wani abu a cikin gidan, ka fito, ni zan fito ta guri kaza," to za ku fahimci juna, ba za ka je kana harbin makwabcinka ko masoyinka ba. To abubuwan da suka faru sun faru, ba ma so a yi ta tone-tonen baya, mu ja layi kawai mu ɗau matakin gyara. Wannan gyara da ake ta faɗansa ba zai taho ta hannu ko ta kafar Muhammad Hassan kaɗai ba, ba zai taho ta shugabannin jam'iyyar APC na matakin jiha kaɗai ba, ba zai taho ta ƙananan hukumomi ko zone kaɗai ba, ba zai taho ta gundumomi kaɗai ba, a'a, sai duk ɗan jam'iyyar APC ya yi irin abin da zai iya yi na neman na kawo nasarar nan. Akwai wadda shi addu'a zai yi, akwai wadda shi shawara zai yi, akwai wadda shi gargaɗi zai yi, akwai wadda kuma bakinsa kawai zai kame, don wata maganan ya ta iya zama sharri. A wannan gaban nake so in ba 'yan uwana matasa 'yan social media, mazansu da matansu, shawara. Manzon tsira Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abubuwa guda biyu wadda idan mutum bai iya managing ɗinsu ba, wato kiyaye su ba ko amfani da su ba, to za su iya kai shi wuta kai tsaye, shine bakinka da al'aurarka. To bakinmu a yau wannan waya ce. Zaka ga mutum ya yi abu ko ya ga abu a wayarsa, bai tantance ba, bai bincika ba, bai tabbatar da sahihancinsa ba, kawai sai ya ɗauka ya tura.
A wani lokaci kuma muna musu uzuri. Mutumin da ya ji abin ko ya ga abin, shi yana duba, a to ai wane ne ya tura, ko Muhammad Hassan ne ma ya turo abin. To maybe Muhammad Hassan nan ko bai bincika ba, kawai daga ganin abin ne ni kawai ne tunanin ni ma wanda ya turo min na da shi, kawai sai na tura. Yana da kyau komi kyan abu in ya zo, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk abin da ka zo yana ma kokonto, bai zauna maka a rai ba, to kai bincike. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ka yi bincike akan abin da kake kokonto, ka tantance kafin ka sake shi. Idan ka fara binciken ka kasa samun sahihancinsa, ka hakura da tura shi, ai ba dole ba ne. Saboda me? Tura shi shine zai iya zama maka sharri, domin ka aika mummunan sako. Hakurin shi kenan, dama ba za a tambaye ka, Allah ba zai tambaye ka abin da ba kai ba dan ba a saka kai ba. Amma idan ka rufe ido ka tura shi ba tare da ka bincika ba, akwai hatsari. Sannan kuma akwai yan kunji kunji da guri ma wayoyin mu a buɗe suke. Duk abin da ka ji kake kokonto ko baka yarda da sahihancinsa ba, ka kira ciyaman ɗinka na ward ko sakatarenka ko PRO na ward, ka bincika, ka kuma masa uzuri. Shi ma ta yiwu ka kira shi yana cikin wani hali na uzuri wadda ba zai iya ɗaukan wayarka ba a lokacin, domin wani lokaci ba a mana uzuri. Shi yasa kullum muke cewa mu a wannan jam'iyya a yau za mu yi aiki da constitution ɗinta iya gwargwado, kuma inda ya kamata mu kawar da ido za mu kawar, domin mulki yana da irin sirrinsa. In fact, ko tsakaninka da matarka ne, iyayenmu mata ku yi haƙuri. Akwai lokacin da in matar ba ɗaya ba ce, haka kawai dan kar ta bari wani abu ayi walwala a ɗaya gefen, sai ta ce maka babu abu kaza, saboda ya ta kura aljihun da in ka je can ɗin ka je babu wani abu. To idan aka faɗi irin wannan, kai ma ka ce babu, sai na dawo. To in ka fita waje sai ka ɗan yi nazari, sai ka ga ya za a yi. So akwai irin abubuwan da ba a fitowa a faɗe shi a taro, kuma ko da mutum ya zo gurinka, idan ba shi ya kamata ka gaya ba, ba za ka gaya masa ba. Misali, akwai abin da ya kamata in tattauna da ciyaman ɗina na ƙaramar hukuma, sai wani daga gunduma ya bugo min waya. Idan na gaya masa abin, na ci kafar ciyaman, don bai kamata a ce da gurin ciyaman na gunduma ne zai ji abin ba. Akwai abubuwa da yawa wanda ciyaman na ƙaramar hukuma yake so ya ji daga ƙasa a gaya masa don ya gyara, in ya fi ƙarfin sai turo mana sama. To kuma sai muka koma muna mu'amala da na ƙasan, ba mu masa adalci ba. So don haka yan uwanmu na ƙasa, wani lokaci za ku kun yi magana, sai mutum ya ce ɗazu ko na kira ciyaman na amma bai gaya mun ba. A to ba kai ya kamata in gaya ba. Sai ka yi haƙuri, domin kowace magana tana da gurin yi, tana da lokacin da ya da wanda ya kamata za ka yi da shi. Larabawa suna cewa wali kulli makanin maqal, wali kulli maqalin kuma makan. Kowace magana tana da gurin yi, kuma kowane guri yana da wanda ya kamata yi. Don haka duk wanda zai yi magana ya dubi abubuwa guda biyar: da wa zan yi, me zan ce, yaushe zan faɗa, me yasa zan faɗa, kuma in na faɗa me ya consequences ɗin da zai taso, in sun taso ya zan yi maganin su. In baka san wannan baka kiyaye magana a cikin jama'a. Abu na ƙarshe da nake so in faɗa, Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe mu da wasu abubuwa. Mu da muke nan a iya, akwai iya abin da za mu iya yi, akwai kuma abin da ya fi ƙarfinmu. Abin da ya fi ƙarfinmu nan yana hannun manyanmu na sama. To akwai kuma inda muka fi ƙarfinsu. Inda muka fi ƙarfinsu shine a wajen haƙuri da kuma yin addu'a. Domin manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana son zama lafiya da mutane, guji abin hannunsu. So dole mu kiyaye. Ba da mu zo nan muna ihu muna sai wani, sai kaza, jam'iyya sai Muhammad Hassan, sai waye ba. In Muhammad Hassan yayi magana, kai kana da wani mai gidanka, domin shi yake baka kuɗin taki, ko yake baka kuɗin huda, ko yake baka kuɗin iri da maganin feshi. Abinda muke a nan da kai jam'iyya daban, amma ko mai gidanka baya kan daidai kace zaka bi shi, wannan ba daidai ba ne. Domin ni na sha faɗa, kafin Allah subhanahu wataala ya la'ani mummunan shugaba a siyasa, to ina ganin sai ya la'ani mummunan shugaban jam'iyyar da yake tatowa sha sha sha, marar amana yake kawowa. Don haka mu ji tsoron Allah. Man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi, wa man dalla ala sharri ka fa'ilihi. Duk wanda ya umarni ko ya taimaka aka aikata aikin alkhairi, ladansa kamar wanda ya aikata alkhairin a aikace. Haka kuma shi ma wanda ya akasin haka. Kenan ashe ba wanda bai ci riba ba a nan. Idan na yi rantsuwa, ina kyauta san ba zan yi kafara ba. Siffofinku da rigunanku da nutsuwarku da fara'arku da karsashin da kuka zo da shi nan, wallahi wanda suke da gwamnati a yanzu ba su da wannan karsashin. Ko a rediyo, ko a rediyo rabonka da kaji sun yi taro irin wannan fa, ko a rediyo ko a social media. Sai dai lokacin da aka kawo palliative din ma aka danne mana, maybe lokacin ne zaka ce an taru an yi warwaso. Shi din ma sai aka yi ta yan uwanmu yan farauta, wai da rabo gara warwaso. Duk inda ka je raba zaka ji warwaso aka yi. To kaga abin da aka yi warwaso ba za ka san kiyatinsa ba, ba za ka san adadinsa ba. In aka ce maka miliyan aka kawo ma, dole ka haƙura don warwaso aka yi. Amma in jera mutane za a yi list, a yi suna, za ka san guda nawa ne. So don Allah don Annabi, jama'a, mu kiyayi kanmu da aikawa da mummunan sako wadda ba mu tantance shi ba. Haka kawai wani zai zo ya rusa ka da mummunan labari akan dan uwanka. Waɗanda suka zalunce mu, muna roƙon su, ya Allah, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su, ka gyara musu halin su. Ya Allah, in ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka fi mu sanin yadda za ka yi maganin su. Ƴan uwa sun yi addu'o'i da yawa a nan, ni ba sai na maimaita ba, domin addu'ar shugaba Tana da zafi. Don haka addu'o'in da suka yi kawai, ni abin da zan ce, na ce amin, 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 istajib ya rabbal alamin. Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya albarkaci wannan jam'iyya. Mu da Allah ya jarrabe mu da shugabanci, Allah ya ɗora mu a daidai daidai din mu, Allah ya karɓa a matsayin ibada, kurakuran mu Allah ya gafarta. Assalamu alaikum.
Za a yi hoto local government ba local government a waje. Za a fara da Shira, za a dawo Jama'are, za a dawo inda za a yi duk da aka yi layi ba layi.